Wasu likitoci sun kammala bincikensu kan dalilin yawaitar mace-mace a Kano, har ma sun fitar da wani sakamako mai firgitarwa. Waje guda kuma jihar Kano tana ci gaba da yi wa babban birnin tarayya Abuja fintinkau a yawan masu ɗauke da cutar corona. Cutar COVID-19 a ƙasar Benin ta sauya sabon salon siyasar ƙasar, har ma an fitar da sabon tsarin gangami na yaƙin neman zaɓe. Har yanzu dai mutane na ci gaba da kuka dangane da yadda asibitocin Kano ke laƙaƙi wajen karɓar marasa lafiya. Su kuwa malamai magada annabawa na ci gaba da jan hankali ne da a koma ga Allah kuma a dinga bin shawarar likitoci sau da kafa. Za mu leƙa Birtaniya idan hali ya yi don jin yadda rayuwa ke tafiya a yanayin lockdown. Daidai lokacin da a nan gida Najeriya mutane ke roƙon gwamnati kan da sassauta wannan doka ta kulle. Haka kuma labari mai daɗi, gwamnatin jihar Kano ta ce daga yanzu za a ringa buɗe Kano duk ranakun Litinin da Alhamis. Za mu kawo muku amsoshin tambayoyinku tare da likitanmu Dr. Ibrahim Musa, sai kuma mu karkare da fanninmu na fasaha da corona. Kaɗan kenan daga cikin abin da muka yi muku tanadi a cikin shirin rayuwa da corona na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin kasancewa da ni da zan ja ragama shirin tare da zugar abokan aiki da za mu yi wa shirin rubdugu domin dai kwalliya ta ida biyan kuɗin sabulu. Masauraro, assalamu alaikum, Nasiru Salisu Zango ne ke muku barka da shan ruwa kuma sannan mu da zama cikin yanayi na annoba haɗe da zaman gida na tilas da muke yi domin yi wa mahukuntan mu biyayya bisa umarnin da suka bayar, wanda suka ce shine makarin wannan cuta, wato zaman gida. Muna ƙara jan hankali da adimanci wanke hannu kuma nisanci juna, sannan kuma dukufa wajen yin addu'a. Allah ya sa mu dace. Shirin rayuwa da corona, shirin da ke kawo muku sahihai kuma ingantattun labarai kan halin da ake ciki na annobar corona wacce take mamayar duniya a yanzu. Shirin dai na zuwar muku ne ta tashar Freedom Radio kan mita 99.5 a Kano da Jigawa, sai kuma mita 92.9 a Kaduna garin gwamna. Ga kuma 'yar autan tasoshin tashar Dala muryar zamani mai yada shirin ta a mita 88.5 zangon FM. Za ku iya sauraron shirin ta intanet a freedomradionig.com ko kuma a dalafmkano.com. Kwama iya bibiyar mu ta kafafen sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube a Freedom Radio Nigeria ko kuma Dala FM Kano. Kafin dai mu tsunduma cikin gundarin shirin, bisa al'ada zan sada ku da Madugu uban tafiya Ahmad Gazali Yakubu, wanda zai kawo mana labaran corona. Baban Imran, gare ka.
Gwamnatin jihar Kaduna ta ce an samu mutum na farko da ya rasa ransa sakamakon annobar coronavirus, tare da kuma wasu sabbin mutane uku da aka samu ɗauke da cutar. Kwamishiniyar lafiya ta jihar Dr. Amina Baloni ce ta fitar da hakan yau Asabar a jihar Kaduna. Ta ce wanda ya rasun yana cikin mutane uku da aka samu ɗauke da cutar. Tana mai cewa yanzu haka jihar na da mutane 28 masu ɗauke da ita, a yayin da ake jiran sakamakon mutane 350. Kwamishiniya Amina ta kuma ƙara da cewa tuni aka sanar da iyayen mamacin mutuwar ɗan uwan nasu, kuma an ma binne shi daidai da tsarin hukumar daƙile yaduwar cutuka ta ƙasa NCDC. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta ce har yanzu bata amince da kowane irin magani a matsayin rigakafi ko kuma maganin coronavirus ba. Shugaban hukumar ta ƙasa Farfesa Mojisola Adeyeye ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa, tana mai cewa har ya zuwa yanzu hukumar bata sahale wa kowa ya amfani da wani magani na bature ko na gargajiya ba a matsayin magani ko kuma rigakafin coronavirus din. Farfesa Mojisola ta cikin sanarwar ta kuma ƙara da cewa hukumar NAFDAC na aiki da duk wasu masu ruwa da tsaki a kan fannin binciken magunguna don ganin cewa an samu maganin cutar tare da kuma tsare lafiyar 'yan Najeriya don kada su yi amfani da wani abu a matsayin magani, ƙarshe kuma ya kasance illa a gare su. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasar Amurka ta amince da amfani da magungunan cutar Ebola wajen magance coronavirus. Da wannan amincewa dai a yanzu za a iya amfani da maganin cutar Ebola don magance corona, kamar yadda hukumar ta tabbatar. A wani bincike da gwaji da aka gudanar a baya-bayan nan ya nuna yadda magungunan na Ebola ke kashe kaifin cutar corona a jikin bil'adama. Sai dai kuma hukumar ta ce ta amince da maganin ne a matsayin gwaji, la'akari da yadda masu coronavirus ke samun sauƙi a duk lokacin da suka yi amfani da shi. A daidai lokacin da jihar Kano ke fama da annobar cutar corona da kuma yadda Masana harkokin lafiya ke jaddada mahimmancin amfani da kayan kariya da suka haɗar da takunkumin rufe hanci don kare kai. Wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da ke basa cikin waɗanda ke zama a gida na kokawa kan rashin samar musu da wannan kayan kariya. Masu aikin sharar titina dai na cikin waɗanda dokar ta sahale wasu fita bakin aikin su, ko da kuma irin wannan lokacin da aka sanya dokar zaman gida da dukkanin sauran ma'aikatan gwamnati. To amma wasu daga cikin matan da ke aikin sharar titin sun tabbatar da cewa gwamnati ta yi baris da lafiyar su ba tare da samar musu da kayan kariya ba, ko da kuwa ɗan takunkumin nan na kare hanci, musamman da suke aiki cikin ƙura. To ƙarshen labaran kenan, gare ka ruwa abokin aiki Nasiru Salisu Zango.
To an gaishe ka Garzali Yakubu da ka tattara ka fassara kuma ka karanto mana labaran. Kyan alkawari dai Bahaushe ya ce cikawa, don a shirinmu na baya mun sha alwashin ka muku fassarar shawarwarin babban likitanmu Dr. Ibrahim Musa, wanda ya rubuta cikin harshen Nasara. A ciki ne ma ya ba da shawarwari da yake ganin su ya kamata abu wajen haɗa yaƙi da corona da kuma ci gaba da kulawa da lafiyar mutane. Har ma muka ce ai bai kamata bikin magaji hana na magajiya ba. Kunshin makalar ta Dr. Ibrahim Musa ta bayyana cewa akalla ma'aikatan lafiya 113 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan. Wannan dai na nufin cewar annobar ta corona ta zama tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, domin su kansu masu lura da lafiyar mutane cutar bata bar su ba. Don haka ya ce babban abin da ya kamata a ce an yi a Kano shine a samar da wasu asibitoci na musamman da cikakkun kayan kariya ga ma'aikatan asibitocin da za su ringa duba marasa lafiya a matakin farko. Idan aka duba su a yi musu gwaje-gwaje, wanda aka samu da alamar cutar corona sai a ɗauke shi da motar ɗaukar marasa lafiya wacce ya kamata a ce an tanade ta domin miƙa su cibiyar da ta dace. Ta haka za a dinga samun sauƙin rarrabewa da baccin makaho tsakanin masu alamar cutar da waɗanda aka tabbatar suna da wannan cuta. Kaga kenan sauran waɗanda aka yi wa gwajin aka tarar ba su da ita, likita zai saki jiki ya duba su. Don haka ya ce sai a aika su wasu asibitin wanda ko da likitocin asibitin ba su da isassan kayan tsari, ana kyautata zaton waɗannan marasa lafiyar ba su kamu da cutar ba. Yana da kyau mahukuntan Kano su duba wannan shawara domin duba yiwuwar amfani da ita wajen kawo ƙarshen wannan matsala da ake ciki ta koke-koken mutane da suke cewar suna zuwa asibiti ba a duba su, su kuma ma'aikatan lafiya suna kukan cewar ba a ba su isassun kayan kariya da za su tunkari kowane irin mara lafiya ba. Allah ya sa mu dace, amin. Su kuwa wasu mata likitoci Dr. Maryam Nasir da Dr. Zainab Mahmud da kuma Dr. Khadija Rufa'i sun gudanar da bincike akan mace-macen da ake yi a Kano, inda suka samo bayanai ta hanyar tambayar 'yan uwa ko iyalan waɗanda suka rasu, wato verbal autopsy, wanda tsari ne da hukumar lafiya ta duniya ta aminta da shi. Kuma sakamakon binciken nasu ya nuna cewar galiban waɗanda suka rasu a wannan lokaci a birnin Kano sun nuna wasu alamun rashin lafiya da ke kama da cutar COVID-19. Rahoton likitocin ya nuna cewar a cikin mutane 183 da suka rasu kuma aka yi binciken a kansu, galiban su sun haura shekaru 56 a duniya. Kuma kashi 88 cikin 100 nasu sun yi zazzaɓi kafin mutuwar tasu, yayin da kaso 76 suka sha fama da tari, sai kuma kashi 80 waɗanda binciken ya ce sun gamu da matsalar sarƙewar numfashi da kasa yin numfashi kafin Allah ya musu cikawa. Duk waɗannan dai manyan alamomi ne da COVID-19 take da su, wanda kuma wannan bincike ke alamta cewar galiban mace-macen da aka yi a Kano da ma waɗanda ake kan yi ba komai bane face cutar COVID-19. Ko dai ka za mu jira binciken gwamnati wanda ta ce ita ma ta yi nisa a kansa, da shi ne ma za mu haɗa alƙalima mu ga ainihin abin da ya hallaka mutane a faɗin Kano wanda ya jawo kace na ce a faɗin Najeriya akan Kano baki ɗaya. Yanzu kuwa sai batun halin da ake ciki a asibitoci, inda su ma ma'aikatan lafiya ke bayyana irin wahalar da suke sha wajen zuwa aiki. Ko a yau sai da wasu jami'an tsaro suka tare wata ma'aikaciyar asibitin Murtala da ta taso daga aiki, da ƙyar da jibin goshi suka sallame ta. Haka shi ma wakilin Abubakar Sabo ya zanta da wani ma'aikacin asibiti da ya ce suna fuskantar matsaloli, domin yawancin suka ce ba su da abin hawa kuma babu isassun motocin asibiti da za a ringa zarya ɗauko su ana mayar da su, kuma gashi akan hanya babu motocin hawa, idan ma sun samu abin hawan ma sukan sha matsala da jami'an 'yan sanda na kan titi.
Muna fama da matsaloli ne in ka je asibitoci yanzu, mafi yawanci misalin asibitoci na ƙananan hukumomi, za ka je ka tarar ma'aikatan wasu sun zo, wasu kuma ba su zo ba. Musamman ka duba za ka ga mafi yawanci ma'aikata mata da suke aiki a wayannan ƙananan asibitoci, za ga ba su da abin hawa, a dai sau suke hawa da abubuwan hawa na haya. To za ka ga yanzu babu abin hawa na haya, ta yaya yanda suna samun matsaloli wurin zuwa wurin aikinsu. Suna so su je aikin amma babu wata takarda wacce za su iya ba wanda zai kai su. Wasu kuma mazan su ne za.
Za su kai su, idan mazan nasu ma suna da babur ko mota, in sun je sun kai su, to dawowansu tana iya zama a cikin matsala wajen ɗauko su, saboda babu wani abu da za su iya nunawa shi da cewa a hukumance an ba su dama na cewa su fita. Kaga su ba ma'aikatan lafiya ba ne, wasu 'yan kasuwa ne, wasu kuma ma'aikata ne. Saboda haka muke roƙo ga mahukunta cewa ma'aikatan nan da suke aiki, tunda aikinsu ya zama na lalle saboda kare rayuka na al'umma na jihar Kano, muke roƙo da hukuma ta fitar da wani tsari wanda zai zama cewa an ba su pass, yanda in kana da abin hawa zaka manna ko abin hawanka, in ma a'a wani ne zai kai ka, to yana da wannan abin da zai kai ka.
To Allah ya kyauta. Dr. Usaini Tijjani ƙwararren likita ne da a yanzu aka baiwa alhakin kula da ayyukan kwamitin karta kwana mai yaƙi da cutar COVID-19 a Kano. Kwamitin da aka ce ya gamu da tsunami har ta kai ayyukansa sun tsaya cak. Sai dai faga alama shigar da shi Dr. Usaini abu ne da a iya cewar zai iya taimakawa wajen saita sauran ayyukan kwamitin. A zanta wasu da filin Rayuwa da Corona, Dr. Usaini ya ce zuwa yanzu baya samun wata matsala duk da raɗe-raɗin da ake ta yi na zargin cewar Gimbiya Dr. Amina Ganduje tana cikin kwamitin.
Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta sake zubi ta kuma naɗa ni a matsayin coordinator na shi wannan kwamiti na karta kwana. Kuma tun bayan naɗa ni ba na samun matsala, kuma ban samu matsala ba a yayin gudanar da wannan aiki. Dukkanin taimako da support da ya dace na samu ina samun sa a koda yaushe.
Haka kuma Dr. Usaini ya yi martani dangane da ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi na cewar yaƙi da corona ya kawo naƙasu a fagen duba marasa lafiya, inda ya ce asibitocin Kano na aiki sosai.
Asibitocin gwamnatin jihar Kano suna ci gaba da duba mutane marasa lafiya, ba lallai sai wanda yake cutar coronavirus ba, amma saboda ganin haɗari da kuma saurin kamuwa da ake da cutar coronavirus, kada wanda ya zo asibiti ya zo da wata rashin lafiyar kuma ya buge da kamuwa da cutar coronavirus, ko kuma shi ma'aikaci wanda yake duba marasa lafiyan ya zo ya kamu da irin wannan cuta. Muna haɗa gwiwa da ƙungiyar likitoci da kuma su likitocin asibitotuwan domin mu samar da abin da ake kira triage, wato inda za a tantance mutum na shigowa ina za shi, wace irin cuta ce, kuma a tura shi inda ya dace.
Dr. Usaini kenan, coordinator kwamitin karta kwana mai yaƙi da cutar corona a Kano. A nan kuma sashin shari'a na jihar Kano ya ce kotun tafi da gidanka da aka sanya domin hukunta masu karya dokar lockdown ya hukunta sama da mutane 540 wanda suka karya wannan doka ta lockdown. Wakilinmu Abba Isa Muhammad yana da cikakken bayani.
Kotun tafi da gidan naka mai lamba 11 ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Gwadabi da ta zauna yau a shataletalen Tal'udu da ke nan birnin Kano ta hukunta fiye da mutane 13 da ta samu da laifukan ƙin zama a gida sakamakon dokar da gwamnati ta kafa domin yaƙi da cutar corona. Har ma mun zanta da wasu cikin waɗanda suka samu hukuncin a yau, ciki har da wani matashi da alamu suka nuna cewar hukuncin kotun bai masa daɗi ba.
Tahowa na yi, na ɗan kai wasu bayan Allah daga asibiti, na ɗauko su a daidai su.
Yanzu me ya faru?
Eh, kama na aka yi.
Wani hukunci aka yi?
Shara aka sa ne tsawon awa 1 da wani abu.
Na ga kamar jikinka duk yayi laushi.
Ta ai ka san yanayin azumi kuma da gajiya.
Yanzu gobe ma za ka sake fitowa kenan?
Ba insha Allah ba zan ƙara ba.
To yanzu kotun ta sallame ka koko akwai wani abu bayan?
Ta sallame ni kuma ina godiya, Allah ya saka.
Ina ka share?
Nan ciki ne, police station ta anti daba.
Me ya kawo tsintsiya hannunka, yallaɓai?
Wasan ƙasa zan yi.
To amma anya ko babba da kai a ce za ka yi wasan ƙasa?
Kaga ɗan jarida ne kai ko fita daga ido na to kan mu samu matsala da kai yanzu yanzu nan anan shine kawai.
Shi ma wani matashi da kotun ta samu da laifin kin zama a gida yana kuma yawo a adaidaita sahu ta yanke masa hukunci.
Shara ce suka samu kan mun karya doka.
Waye ya saka shara?
Kotun tafi da gidan kaci.
To awa nawa kai kana shara?
Awa 1.
Kuma ta sharu?
Ta sharu sosai.
Baba Jibo Ibrahim shine kakakin kotunan jihar Kano, ya ce daga lokacin da aka kaddamar da kotun zuwa yanzu ta hukunta mutane fiye da 545 kamar yadda ya mana ƙarin haske.
Daga nan da aka kaddamar da su zuwa wannan rana ta Asabar, akalla an hukunta mutum 545 zuwa alƙalaman da muke da su a halin yanzu.
To da fatan Allah ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen annobar cutar corona, amin. Abba Isa Muhammad daga kotun tafi da gidanka da ke nan birnin Kano.
To sai abu doka a zauna lafiya, amma fa ita ma gwamnati ya kamata ta sake ribanya hanyoyin isar da saƙo na abinci ga jama'a domin fazancen gaskiya ana karɓar gashi. To da wannan kuma bari mu za ku ɗa gaba zuwa Kaduna garin gwamna, inda gwamnatin jihar ƙarƙashin Nasir El-Rufa'i ta fitar da waɗansu dokoki na kulle mashigar jihar daga ƙarfe 6 na maraice zuwa 6 na safiya bisa zargin cewar ana fasa ƙwaurin mutane ana shigo da su. Haka kuma gwamnatin ta rufe kasuwanni tare da umartar 'yan kasuwa su koma filayen makarantun firamare. Daga can Kaduna ga rahoton wakilinmu Muhammad Muhammad.
Idan na dawo na same ka, zan ƙwace maka.
Maganganun wani civil defense kenan a daidai lokacin da ke ja waɗanda suka kasa kaya kunni. Asabar ta farko da aka fara sassauta dokar hana fita ta zo da sabon salo a nan Kaduna, inda tun ajiya gwamnatin jihar ta fitar da dokar hana buɗe kasuwanni, a cewa 'yan kasuwan su koma makarantun firamare da kasuwancinsu. A kasuwar bacci, wasu 'yan kasuwa da dama sun bayyana ra'ayin.
Sai za mu ɗauki wannan kayan mu kai shi firamare, ruwa ya sauko, ya za ka yi da shi?
Ya shafi wanda ba sa sai da abinci, don mu nan ko wurin mu ba su zo ba har yanzu magana da ake.
Sun ce mu tattara ina mu ina mu mu koma LEA Parking. In sun dawo sun gan mu a nan, to za su kwashe kayan mu, za su kwashe mu, domin a cikin motar da suka zo da ita mun gansu da mutane masu.
A gefe guda, gwamnatin jihar ta kuma bayyana cewa za a rufe kan iyakokin jihar daga misalin ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safiya, inda ta yi zargin cewa wasu ɓata gari suna sumogal ɗin mutane da daddare. Hayaniya da firgicin wata mata kenan a daidai lokacin da ake bawa hammata iska tsakanin wani mutum da wani jami'in civil defense akan batun kwashe kaya da aka kasa. Wannan batu ya jawo cece kuce. A nata ɓangaren, Hajiya Talatu 'yan Najeriya cewa ta yi.
Ga azumi, sannan ga mutane ba su da shi. Gaskiya muna roƙon mai girma gwamna, don Allah dan ƙara dubo yanayin yadda za a sama ma mutane maslaha.
Ƙarshe, Muktar Umar Lere ya bayyana cewa rashin amincewa da juna tsakanin talaka da masu mulki tsohon al'amari ne.
Shugabanci ya tashi daga yi ma jama'a hidima zuwa yi ma kai hidima, wanda al'amuran sun ƙara taɓarɓarewa, sun lalace.
Har a daidai lokacin da na kammala haɗa wannan rahoto, na yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumomi, amma abin ya ci tura. Muhammad Muhammad, Freedom Radio, daga Kaduna.
To an gaishe ka Muhammad, da fatan kuma 'yan Zaria sun sha ruwa lafiya. Nan gaba kaɗan za mu leƙa Jamhuriyar Benin, inda COVID-19 ta sauya fasalin zaɓen ƙasar, amma kafin nan za mu ɗan tsahirta. Shirin Rayuwa da Corona kuke saurara, wanda ke zuwa muku ta tashar Freedom Radio kan mita 99.5 a Kano da Jigawa, sai kuma mita 92.9 a Kaduna garin gwamna, ga kuma 'yar autan tasoshi tashar Dala Muryar Zamani mai yada shirinta a mita 88.5 a zangon FM. Za ku iya sauraron shirin ta intanet a freedomradionig.com ko kuma a dalafmkano.com. Kwama iya bibiyar mu ta kafafen sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram da ma YouTube a Freedom Radio Nigeria ko kuma Dala FM Kano. Daga Jamhuriyar Benin din kuma, wakilinmu Yusuf Aminu da ke birnin Kwatano ya aiko mana da rahoto kan yadda cutar corona ta tilasta sauya salon yadda za a gabatar da zaɓe a ƙasar.
A Jamhuriyar Benin ana shirye-shiryen zaɓen camomi da majalisunsu duk da yanayi na cutar COVID-19 da jama'a ke ciki. Za a yi zaɓen ne a ranar Lahadi 17 ga wannan watan Mayu, kuma hukumar shirya zaɓe ta ba da damar yin kamfen tun jiya Juma'a. Shi dai wannan kamfe zai bambanta tunda a cikin dokokin da gwamnati ta ɗauka domin hana yaɗuwar cutar COVID-19 akwai dokar da ta hana cunkoso da taruwar jama'a fiye da 10. Gwamnati dai ta tsara wa jam'iyyun siyasa da 'yan takara jadawali da ke bayyana rana da lokutan da za su yi kamfen a TV da rediyo na ƙasar masati 2 kamin ranar zaɓe. Kuma gwamnati ta yi alkawarin ajiye sabulu da ruwan wanke hannu a wuraren zaɓe na duk faɗin ƙasar. An samu canji a ƙididdigu, inda ƙarin mutane 26 suka kamu da cutar COVID-19. A yau 2 ga watan Mayu, alƙaluma na nuna cewa gabaki ɗaya mutane 90 suka kamu da cutar COVID-19 a Jamhuriyar Benin. A cikinsu mutane 42 sun warke, mutane 46 suna samun kula a asibiti, mutane biyu sun rasu. Yusuf Aminu daga Kwatano, Jamhuriyar Benin.
To ai dama idan kiɗa ya sauya, rawar ma ya kamata ta sauya. Su kuwa malamai magada annabawa har yanzu sun dukufa ne wajen faɗakar da mutane kan afkuwar annoba da ma buƙatar komawa ga Ubangiji Ta'ala idan annoba irin wannan ta kawo farmaki. Wakiliyarmu Aisha Shehu Kabar mai malamai ta haɗa mana wannan rahoto.
Malam Isa Jafar ya bayyana annoba na nufin wata irin cuta da take afkowa al'umma ko ta wani keɓaɓɓen gari ko kuma ta duniya baki ɗaya, wadda wannan cuta take iya yaɗuwa ta zama kusan gagararriya saɓanin cututtukan al'ada da aka saba yi. Haka kuma ma'anar annoba a mahanga addinin Musulunci da ta kiwon lafiya duk ɗaya ne, ba su samu saɓani ba. Kuma abin da ya fi muhimmanci shine yadda za a kare kai Daga yaduwar cutar. Malam Isa Jafar ya ce ɗaya daga cikin ayyuka a musulunci da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so shine musulmi ya taimaka wa ɗan uwansa musulmi wanda yake cikin buƙata, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. Allah yana cewa:
Ciyarwa a cikin wata rana ko wani yanayi wanda yake na kunci da takura, wanda kusan wannan yanayi ya dace da halin da muke ciki a yanzu.
Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewar:
Lallai Allah Subhanahu wataala yana cikin taimakon bawansa matsawar wannan bawa nasa yana cikin hidimar taimakon dan uwansa bawa. Gashi mun shiga cikin watan Ramadan, wanda a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu wajen al'amarin ciyarwa ainihin da kyautata mabukata. To ga kuma daɗin daɗawa ana cikin yanayi na annoba. Saboda haka kamar abin da ake cewa dama ce ƙari akan wata dama, wannan shine yanayin da zai taimaka mana, ya ƙara taimaka mana mu samu mu kwaci kanmu daga hannun wannan fitinanniyar annoba. Sannan Allah ya ji tausayin mu saboda ƙoƙari da yunkuri da muka yi a wajen kyautata wa junanmu da kyautata wa masu rauni a cikin mu.
Malamin ya ƙara da jan hankalin mutane da su zama masu yi wa umarnin masana kiwon lafiya biyayya tare da mayar da hankali wajen tuba ga Allah da bin dokokinsa.
To Allah ya tsallakar da mu lafiya. Da wannan kuma sai jihar Jigawa, inda yau aka shiga yinin farko da al'ummar ƙananan hukumomi huɗu suka wuni a gida cikin yanayin kulle domin daƙile cutar corona. Daga Jigawan ga rahoton wakilinmu Aminu Umar Shuwaju.
A yau ne dai magidanta suka shafe tsawon yini guda cikin gida tare da iyalai a karan farko a ƙananan hukumomi guda huɗu da suka hada da ƙaramar hukumar Dutse, Gwaram, sai Miga da kuma ƙaramar hukumar Auyo. A wannan yini rana ta Asabar dai shaguna sun zamanto rufe, yayin da manyan titunan birnin Dutse suka zamo shiru. Illa mota jefi-jefi da babura da kan gilma su ma bisa uzurrukan da suka zamo karɓaɓɓu gurin jami'an tsaron da ke tsaye kyam a mahaɗar manyan titunan birnin na Dutse. Ko da yake a cikin unguwanni a iya cewa kusan abin da ya canza da rayuwar yau da kullum kalilan ne, kamar yadda wani magidanci da muka haɗu a hanya yana tafa a ƙafa yake shaida mana yadda dokar ta bashi bazata.
To a gaskiya alhamdulillah da dan sauƙi abun fi sabilillah, tunda ni dai na yi tunanin daga gidana ma ba zan iya fitowa ƙofar titi na ba. To gahi amma alhamdulillah har ga Allah na zo har cikin gari yaɗi daga can unguwar mu Folbes.
Dama dai tun kafin zuwan wannan rana babban abin da al'umma suka fi kuka da shi shine irin yanayin da masu ƙaramin ƙarfi da ke rayuwar hannu baka hannu ƙwarya za su shiga. La'akari da yadda Bahaushe kan ce dama yaya lafiyar kura bare a ce ta hauka.
Mutane za su yi ga haula da yawa da gaske, domin jama'ar ƙasar nan in ka kasa uku, kashi biyu sai sun fito suke nema abin da za su ci.
Komai da yake hannun jama'a ya ƙare, wani haka zai tashi bashi da abin da zai ci, sai ya ɗan fito ya nemi abin da zai sa a bakinsa.
Tun farkon fara ayyana ɗaukar wannan mataki da gwamnatin jihar Jigawa ta yi da nufin daƙile yaɗuwar wannan cuta ta coronavirus, ta zayyana irin tallafin da take samu na kayan aiki, kuɗi da kayan abinci daga ɗaiɗaikun al'umma, kamfanoni da ƙungiyoyi domin tallafawa al'umma, musamman ma dai mabukata da ba su da cin yau bare na gobe. Kamar yadda gwamnan jihar Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya faɗa a wata ganawa da manema labarai cikin makon nan. Tun a wancan lokacin ne dai gwamnan ya ce 'yan kwamiti za su zakulo mabukata a waɗancan yankuna da lamarin ya shafa domin tallafa musu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Aminu Umar Shuwajo daga Dutse a jihar Jigawa.
To an gaishe ka Shuwajo. Daga Jigawan ne kuma bari mu koma Kano, inda gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce daga yanzu za a dinga sassauta dokar kulle a ranakun Litinin da Alhamis. Amma fa ya ce banda kasuwanni, in banda kasuwannin 'yan kaba da na 'yan lemo. Ga rahoton wakiliyanmu Zara'u Nasir, wacce ga nauce ba jiyau ba.
Gwamnatin jihar Kano ta ce ta amince da sassauta dokar zaman gida a duk ranakun Litinin da Alhamis daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ne ya bayyana hakan da yammacin yau Asabar lokacin da yake zantawa da manema labarai.
Ranar Litinin ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 4 na yamma, awa 6 za a fita a je saye-saye. Sannan ran Alhamis ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma, awa 6, shi ma an ba al'umma domin a je a yi saye-saye. Amma kuma manya-manyan kasuwanninmu ba za a bar su a buɗe ba. Saboda haka kasuwanni biyu kawai za a bari, irin manya-manyan wanda suna sai da kayayyakin abinci wanda yake mai rubewa ne. Akwai kasuwar 'yan kaba, za ta ci ita ma ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Sannan kasuwar 'yan lemo da ake sai da kayan gwari, ita ma ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 4 ranar Alhamis.
Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kuma ƙara da cewa Alhaji Aliko Dangote Ya samar da cibiyar gwajin cutar coronavirus ta tafi da gidanka da za a riƙa yi wa mutum 400 gwaji a kowace rana.
Hamshakin ɗan kasuwan nan Aliko Dangote zai kawo mana wannan laboratory in Allah ya yarda gobe za a ƙaddamar da shi.
Da yake jawabi, mataimakin gwamnan Kano ya kuma ce nan ba daɗewa ba za a samar da cibiyoyin gwajin cutar coronavirus a dukkan ƙananan hukumomi 44 da ke nan jihar Kano. Zahra'u Nasir, Freedom Radio.
To sai dai kuma da yawa daga 'yan kasuwa musamman na kantin Kwari na roƙon mai girma gwamna da su ma ɗan ba su dama su ɗan wataya, domin suka ce wannan lokaci da ake ciki fa shine lokacin da za su ɗan tsahirta su ci kasuwar sallah. Don haka ne ma suke roƙon gwamna da a dubi girman Allah a ba su dama yadda su ma za su ɗan tsahirta a ci kasuwa da su. To yanzu kuwa bari na sada ku da gogon naku Bashir Sharfaɗi wanda zai shigo a fannin mu na fasaha da corona.
Cutar corona na nan akwai ta, ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai, mu bi matakan kare kai dangi. Mu daina yaɗa jita-jita, shaci faɗi akan COVID-19. Mai addu'a mu nemi sassauci, Allah zai mana kariya dangi.
A yau fannin fasaha da corona ya lalubo muku wasu shafuka da ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta fitar domin ɗalibai su yi amfani da shi a wannan hali da ake ciki na zaman gida wajen yin karatu ta hanyar amfani da fasahar zamani daga gida. Sanarwar da ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta fitar a shafin Twitter ta ce ɗalibai za su iya amfani da waɗannan shafuka domin su yi karatu kyauta. Shafi na farko shine www.khanacademy.org, sai kuma shafi na biyu wato www.schoolgate.ng, sai kuma shafi na uku wato www.mobileclassroom.com.ng, sai kuma shafi na huɗu wato www.web.seesaw.me, sai kuma shafi na musamman da jami'ar karatu daga gida ta ware shi ma dai domin ɗalibai su yi karatu a kyauta a wannan hali da ake ciki, wanda za ku iya samu a www.now.edu.net. Ɗalibai za su iya samun waɗannan shafuka da ma ƙarin wasu idan kuka ziyarci shafinmu na intanet wato freedomradionig.com.
Zauna gida malam kaji, zauna gida cikin ji.
Allah ka kau da corona, amma ka bani Corolla. In ka bani Corolla cikin rabona ka hada da mula.
Yanzu haka dai al'umma da dama na ta amfani da kafafen sada zumunta domin ɗebe musu kewa a wannan hali da ake ciki na zaman gida. Abin da za mu iya ɗauka kenan a wannan sashi a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Gare ka Malam Zango.
Cutar ga babu ƙarya a ciki, mu nutsu mu lura. Cutar coronavirus sai ana aiki da lura. Mai sarke numfashi ta barka kai ta tada kura. Da injina da komai ana ta ɗauki ɗora.
An gaishe ka Bashir, sai kuma Hassana Salisu Abubakar wacce za ta kawo mana fannin mu na amsoshin tambayoyinku akan corona tare da likitan mu Dr. Ibrahim Musa.
Ka kare dukkan duniya, ka kare 'yan Najeriya, cuta ta corona bariya.
Wadda annoba da ka gani ta shaho
dukkan duniya.
Kamar yadda aka saba, a yau ma dai muna tare da Dr. Ibrahim Musa na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano domin amsa tambayoyinku. Likita, tambayar mu ta farko yau yana magana ne akan magungunan gargajiya. Akwai wata likita a Amurka da aka ga tana bayani akan amfani da magungunan gargajiya wajen wato kare kai daga COVID-19, kuma har take magana cewa za a iya amfani da kamar su tafarnuwa da magungunan shawara haka da makamantansu. To wani irin shawara za ka ba wa mutane kan amfani da magungunan gargajiya a wannan lokaci na cutar ita wannan corona?
Farko kafin na amsa tambayar nan, zan so masu saurare su fahimci bambanci tsakanin maganin gargajiya da kuma abubuwan da mu a turanci muke kira food supplements. Magungunan gargajiya su ne irin su tsimi, su ɗaci, su bauri da ake haɗawa daga cikin wasu ‘ya'yan itatuwa da kuma wasu sinadarai don a bawa mutum ya sha don maganin cututtuka. Waɗannan abubuwan wasu lokacin idan ba a samu an yi su a inda ya kamata ba sukan kawo haɗari ga rayuwar ɗan adam. A wannan yanayi da ake ciki ba za a ba wa mai corona shawara ya yi amfani da magungunan gargajiya ba saboda ciwo ne da yake zuwa da matsaloli da yawa. Saboda haka tunda ba a tabbatar da ingancin magungunan nan ba, ba za mu ba da shawara a yi amfani da su ba. A ɗaya ɓangaren kuma abubuwa irin su garlic da ake kira tafarnuwa, irin su citta da sauransu, waɗannan abubuwan abubuwa ne da muke amfani da su dama a cikin mu'amala yau da gobe, kuma ana sa su a cikin abinci kuma suna ƙara wa mutum wani lokacin abin da muke kira a turanci appetite, wato ya sa yana son ya ci abinci. Sannan a cikinsu akwai sinadarai da ake kira trace elements waɗanda jikin ɗan adam yake buƙatar su. Akwai kuma sinadarai irin su na micronutrients kamar su vitamins waɗanda su ma jikin ɗan adam yake buƙatar su don garkuwar jikin mutum ta yi tasiri. Saboda haka ba za a hana mutum ya yi amfani da tafarnuwa ko citta a Cikin abincin shi don ya samu ƙarin ƙarfin garkuwar jiki ba. Wannan babu matsala kwata-kwata. A ɓangaren yin sirace kuma, dole mu lura da cewa shi sirace akan yi shi ga mutanen da suke da mura wadda take toshe hanci. An nuna cewa yakan buɗe hanci, mutum ya samu ya yi numfashi da kyau. Amma babu wani sakamako da ya nuna cewa yin sirace zai kashe ciwon corona ko zai ba mai corona wani tasiri na warkewa. Don haka abin da muke ba da shawara shine kada mutum ya yi abin da ya san babu hujja, kuma kar ya je ya jawo kansa illa, don haka sai a kula.
Ƙarshen tambayoyinku kenan da kuka aiko mana ta cikin wannan shiri na Rayuwa da Corona. Za ku iya aiko mana da saƙonnin tambayoyinku kan coronavirus ta shafinmu na Facebook a Freedom Radio Najeriya da kuma Dala FM Kano. Gare ka, Zango.
Sai da ke aka ce duniya ana ta walkari, ha ana rawa kuɗi na ɗau. In shi batun ki lahiya uwar jiki, babu mai hoji da ke.
An gaishe ki mai jego, muna fatan Allah ya raya. To duka duka kuma nan shirin Rayuwa da Corona zai ja labulansa. A madadin yuyar abokan aiki, musamman Mama Dugu Uban Tafiya, Ahmad Gazali Yakubu da Bashir Sharfaɗi, Aisha Shehu Kabara, Zarau Nasir, Abubakar Sabo da kuma Abba Isa Muhammad, da ma dukkanin wakilanmu da baku ji muryoyinsu ba, da ma waɗanda kuka jiyo muryoyinsu daga Jigawa, Kaduna, Jamhuriyar Nijar da ma Jamhuriyar Benin. Nasir Salisu Zango da na shirya na kuma gabatar nake muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.